Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka saba gani na, ni ce Zimi Signature, wanda kuka fa sani, mai kaya, mai kawo kaya kala kala. Jaka, jikukuna iri iri, ga bags, ga shoes, ga wannan. Yawwa, wannan na 'yan mata ne. 'Yan kwalisa. Yallaɓai, ka ga wannan rigar? Wallahi mutane sama da 100 suka tambaye kalarta. Shi yasa na ce to bari in maka wannan tallan, wannan tallan taka ce ta musamman. Ya ka gani? Ga quality. Wallahi. Godiya sosai nake. To jama'a, idan kuka zo Kabuga, shagonmu yana nan daidai da Kabuga. Zimi Signature. Ina nan ina welcome ɗinku. Sai kun zo. Ga kaya kala-kala.
Morning, sir.
Yes, morning.
Ranka daɗe, wani case ne waɗansu mata suka zo. Muka yi statement ɗinsa.
Sit down.
Ok, sir. To shi ne muka yi statement ɗinsa, su biyu ne, ranka ya daɗe.
Okay.
To ɗaya daga ciki ta yi poison ɗin ɗaya.
Okay. Mace ce ta poisoning ɗin mace?
Yes, sir.
Okay. Tana ina wadda aka yi poisoning?
Ranka daɗe, ita tana asibiti, amma su suna nan akan kanta.
A yau ina so za ku je ku kamo wata mata, Aisha Ibrahim.
Okay, sir.
Address ɗin yana kan kanta. Kai ka jagoranta ita Felicia, in ta kama ta shiga gidan ta taho da ita. Tunda mace. Bayan wannan akwai Fa'iza.
Okay, sir.
Ita ma of different address ne, yana nan akan kanta, za ku ga address ɗin. Fito da ita.
Okay, sir.
A Fa'iza sunanta. An gane? Komai document ɗin yana wajen Yushau Idris. Kan kanta. Ku je. Eh. Tango.
Okay, sir.
In yana bacci ku tashe shi.
Wallahi ke ko? To, shikenan. Ni wallahi baki ba sani ba. Ni ji nake yau kamar ba zan fita ba.
Me yasa?
To ai ni yanzu ne nake jin daɗin gidan.
To daɗin ma duk ba laifinka ba ne?
Haka dai kika ce, kawai dai kin san abu na business, ana business wannan business ne. Sannan kuma dama irin wannan ana samun kulawa haka, shi ma wannan farin cikin sa daban. Ko ba haka ba?
To Allah ya bada sa'a, Allah ya ƙaro ya ƙaro da yawa da yawa.
Amin, amin. Amma kamar sallama nake ji ko? Ina zuwa. Bari ina ɗan minti ɗaya.
Sallama kuma? To, Allah ya sa lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Garba. Mun zo ne daga station ɗin Babban Layi. Muna neman wata mace mai suna Fa'iza.
Fa'iza?
Eh.
Kuma aka ce muku a nan ne?
Eh, muna tabbaci gaskiya tana sai muka bincika muka tabbatar nan ne gida.
Kai. Gaskiya kun dai yi ɓatan kai.
Ai binciken mu ya tabbatar da cewa lalle nan ne gidan Fa'iza.
Amma first, me ake tuhumanta da shi?
Ana zargin ta da yunƙurin kisan kai na wata mace da ta yi poison ɗinta, yanzu haka ma tana asibiti.
Yunƙurin kisan kai baka ce?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ba ita bace.
To ko za mu iya ganin ta?
Ah, why not? Tunda ina da tabbacin ba ita bace, me sai ana sai in je in zo da ita yanzu.
Muna buƙatar ganin nasa.
Ina zuwa, minti ɗaya.
Yawwa, lafiya? Me ya faru?
Akwai wani abu da kika aikata ne?
Ni? Mm, babu abin da na aikata, ban yi komai ba.
To, abin ne ya ban mamaki. Sallama nan da aka yi ba ni ake nema ba, wai wajen ki aka zo.
Ni?
Kuma 'yan sanda ne guda biyu, mace da namiji.
'Yan sanda? Kuma ni suke nema?
Amma gaskiya na tabbatar musu da cewar ba ke bace, saboda ina da tabbacin matata ba ta da wani business da kowa.
Gaskiya, ni kafi kowa sani ba ni da business da kowa.
Yanzu haka dai suna nan sun tsaya. Za ki zo mu je wajensu don in sake tabbatar musu da cewar ba ke ɗin ba ce.
Ina?
Suna na tsaye a waje a tsakar gida.
Wai kana nufin mu je?
Zo mu je, eh, tare. Mu je. To mu je.
To bara in ɗauko mayafi.
A mu je kawai, nan tsakar gida ne ai. Ba na ba, zo mu je ai, akwai mace.
To.
Yawa, mu je, mu je to. A yallaɓai, kun ganta ko? Na tabbatar muku da cewar ba ita bace wacce kuke nema.
Ai a haka ba zai sa in tabbatar cewa ita ce ko ba ita ce ba. Saboda ita mai laifi idan ana zarginta sai an je ita gaban DPO, shine za a bincika a gani idan tana da laifi to za ta fitar da laifinta, za a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. In ko ba ta da laifi Ba za ta wuce minti 5 an tambaye tambayoyin da za a mata ta ansa ta dawo gida ba.
Ah, ba matsala, ku je, zan zo da ita, na san gurin.
A'a, na ga fuskar akwai tashin hankali a ciki. Shi fa wannan abu ba wani abu ba ne ba. Bincike za a yi, idan da gaskiyarta minti 5 ta dawo. Dama ɗaya zan iya baka har ka shirya da kai da ita mu tafi gabaki ɗaya yanzu. Amma batun cewa za ka kawo ta ba wannan lissafin.
Ah, jimana Faiza. Za mu je. Amma ina son in gaya miki cewa idan har muka je aka tabbatar min da cewa akwai sa hannunki a cikin makamancin abu irin wannan, to ba ruwana a ciki. Shiga mu je.
Wallahi ka zo mu je ma bayani, wallahi ma ka mu je cikin zan ma bayani. Zo mu je, zo ka ji, ka zo ka ji abin da yake faruwa. Dan Allah ka zo mu je ma bayani.
Dan ni kan Fuskarta, ka kalli fuskarta kamar mara gaskiya. Da ni ban yarda da ita ba gaba ɗaya.
Wani sa.
Monsa.
Yes, sir. Katana.
You can go.
Okay, sir.
Aisha Ibrahim ko? Good girl. A yanayin aiki irin namu, kin fahimta? A wajen bincike ina karanta fuskan mutum. Ina iya gano abubuwan da yake gaya mun. Kin gane ko? Aisha, ina so zan baki zaɓi guda biyu. Na farko, ki ba mu haɗin kai, duk abin da na tambaye ki gaya mun gaskiya. Saboda haka za mu samu sauƙi wajen bincikenmu. Kina da wannan zaɓin. Zaɓi na biyu, za ki iya faɗan abin da kike so na son zuciyarki, wanda ba lallai ne haka yake ba. Amma idan muka yi bincike daga baya muka gano cewa ba ki gaya mana gaskiya ba, sai na zama miki kyankyaso ɓata miya. Kin ji na gaya miki. Kin san wannan?
Na san ta.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba, muna zuwa shagonta siyayya ne.
A ke da wa kuke zuwa?
Ni da ƙawata ne.
Ya sunanta?
Fa'iza.
Me alaƙar ku da ita?
Ƙawata, akwai matsala.
A'a, me yake faruwa to?
Tunanina ne da hankalina suke ƙoƙarin bare ni.
Subhanallahi.
Ba na jin daɗin zaman da nake a yanzu. Sakamakon mijina gaba ɗaya ya canza min. Ba ta ni yake yi ba. Muna zaune da shi kamar yadda nake zaune a haka, amma hankalinsa baya kaina. Hankalinsa yana kan wayan shi. Ko da a ce remote ne a kusa da shi, idan na tafi zan ɗauka, sai ya tsorata. Na gagara gane me yake nufi. Dan Allah dan Annabi ki bani shawara. Ki bani shawarar abin da zan yi akan wannan.
Shawara guda ɗaya ne. Kin san mecece shawara? Samu zaki ki kwantar da hankalinki. Ki natsu, ki nuna mishi rashin damuwa a fuskarki. Samu zaki ki gane ya pin ɗin wayarsa yake.
To amma ta yaya zan iya yin wannan abun bayan hankalinsa baya kaina?
A'a, to ai matsalar shine abin da yasa nake gaya miki sai kin cire damuwa daga zuciyarki. Kin natsu, ya gane cewa baki damu da shi ba, ki ja shi da soyayya, ki ja shi da soyayya a jikinki, daga nan zaki gane ya pin ɗin wayarsa yake. Kina ganin pin ɗin wayarsa zaki duba ki ga duk matsalar da yake damunki a nan zaki tarar da shi. In ma wata yake chatting da ita, in ma menene yake daga WhatsApp har kan kira.
Amma kina ga hakan mai yiwuwa ne?
Ƙwarai ma kuwa, ai haka muka yi da Ramlat. Mijinta ita ma chatting ba ko kula ta baya yi, duk inda ta yi magana sai faɗa sai waye waye, haka ya biya takura mata. Nan muka zauna muka yi shawara da ita, tana samun pin ɗin wayarsa, tana dubawa sai ta ga ashe da mace yake chatting. Ai muka samu namba yarinyar nan muka ɗauka har ɗakin babarsu muka je, muka ci mata mutunci, muka yi mata warning a kansa. Ai daga ƙarshe yana zuwa daga ita har su baban nata suka ce wallahi kai ya ƙara zuwa wurin yarinyar nan ba za ma su ba shi ba. Suka kore shi dai haka ya haƙura da wannan.
Zu kina nufin ki ce mun Faruk ma wata mace ce kenan ta ɗauki mai hankali?
A to ai kaɗan daga cikin halin maza kenan, su kin ga sun maƙale a wayarsu suna kaffa kaffa da ita, to akwai matsala.
Ai ko zan yi duk yadda zan yi don ganin na gano haka.
Da dai ya fi gaskiya. Ai yanzu in kina ɗaukan wayan kina samun pin ɗin, ki duba chatting ɗinsa, idan kika ga ma mace ne za ki iya ganewa. Na san chat ɗin daban yake a sama-sama. In kuma wurin kira in kika ga kiran nan ya kai 100 ko 30 ko 60 to mace ce. In kuma ba mace ba in kika tura min na gwada sai a rufe a bashi. In ya so daga nan za ki iya samun lambar ta.
Na gode ƙawata. Insha Allahu zan yi wannan abin da kika gaya min.
To Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Ba abinci ne a gidan ne?
Ke ma an banda abinki. Amma dai da wasa kike wannan tambaya. Ta yaya ina cikin wannan halin zaki mun maganan abinci?
Ni dai yanzu tunda na kwantar miki da hankali tashi ko girka min nema a je ai.
Hankali na bai kwanta ba. An dai samu wata maslaha kuma za a gwada a gani. Ke! Ban baki labari ba.
Ehe.
Na yi nasara, na samu bakin zara.
Alhamdulillahi.
Yallaɓai, ka ga wannan rigar? Wallahi mutane sama da 100 suka tambaye kalarta. Shi yasa na ce to bari in maka wannan tallan, wannan tallan taka ce ta musamman, ya ka gani? Ga quality. Wallahi. Godiya sosai nake.
To ita kuma wannan wace ce ita?
Ita ce shegiyar mana. Wacce take turo masa bidiyo tana rawa tana wace tsiya tana jujjuya jiki.
To!
Yanzu dai kin ga ba wannan ba, don zama bai same ki ba. Yadda muka fara wannan yaƙin tare da ke, wallahi da ke za mu ƙare shi. A jikin bidiyonta da na gani, na gani a saman shagonta an rubuta menene Zimi signature ne menene wai a nan daidai kan Kabuga don a nan na kalla address ɗinta. To ki je ki bincika mana gurin. A nan na kalla, don Allah ki je ki bincika mana kake kar ki tsaya sanya dan daga nan gurin ba inda zan tashi in je sai na ga dawowanki in yafa mayafi mu ci gaba da tafiya.
Ai ko tafarkalla ko ga ta nan ko ga hanci ga ta jajir.
Me kika ce?
A'a, yi haƙuri ƙawata, ba wani abu ba ne, yi haƙuri. Ai na ganta ne kai.
Ni ma ina nan ina jiran ki dan daga nan gurin sai can.
Masha Allah tabarkalla ka ai gaskiya akwai hanci ka. Bari dai in ji ƙawata. Bari in je in dawo. Wannan hanci haka?
To muna abu da ke kina wani ce mun aiko tufarkalla tufarkalla kamar ya. Aisha kenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ah, san zuwa.
Yawwa.
San da zuwa.
Masha Allah.
San da zuwa.
A'a. Gaskiya ne nan ɗin ne dai. Sorry wallahi kwatance aka mun da nan shagon wata ƙawata ce, to sai ta ce in zo in fara dubawa in tabbatar nan ne kafin nan je in ɗauko ta mu zo.
Ayya, da yake muna tallan kayan masu social media dole ki gani. Maybe iya nan ita ta gani shi yasa ta turo ki.
Gaskiya ne.
Ya, to ki dudduba in ba su yi miki ba muna da kaya da yawa to sai a ɗauko miki wayansu.
Okay, to. Ba matsala da yanzu bari in je in ɗauko ta tukunna ko?
Okay, ita ce mai buƙata? Alright, to shikenan.
Masha Allah, to sai an jima.
Okay, you're welcome.
Yawwa. Assalamu alaikum. Sabaragen zumuɗi waje ma kika zauna kina jira na.
Kin ga yanzu ba haka ba, ya aka yi?
An samu shagon.
Ina jin ki.
Na je na same ta muka gaisa da ita, na shiga ciki na dudduba kaya saboda kar ta gane. Na dinga bi ina dudduba kayan. Sai muka gaisa da ita na ce mata ai dama ba ni bace mai saye. Wata ƙawata ce ta ga kayan ki a online tana buƙata. Sai ta ce min in je in nema mata inda shagon yake. Zan je in ɗauko ta in kawo ta.
Alhamdulillah.
A'a.
Mu je?
A'a, ƙawata baki ɗauko ki ba.
Wani ki?
Ke ba tsauran ma ba za ki tambaye mijin ba?
Zan bashi waya. Kin ga ki zo.
Ba ki ɗauko kulli ba.
Ki rabu da makulli, zan kira shi.
Ke haka ake fita ba a tambayar namiji?
Zan kira shi zo ya buɗe maka.
Kai, masha Allah.
Gaskiya dai sai kaya sun yi ba laifi.
Gaskiya na gode sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma in Allah ya ja insha Allah duk abin da kike buƙata in dai namu na mata ne muna da shi. Kuma in Allah ya yarda zan miki discount duk abin da kike so. Ba ma sai kin zo da kanki ba, kawai ki mini waya sai ki select kayan da kike so sai in ba mai delivery ya kai miki.
Ba komai. Ai mu ne da godiya.
Gaskiya.
Mun gode sosai kuma kaya masha Allah. Allah ya taimaka.
Amin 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 sosai. Kuma gashi nan kwastomomi na za su tafi ban san sunan ku ba.
Sunana Fa'iza.
Oh, Faiza.
Ni kuma Aisha.
Ah, babban suna Aisha.
Wai kina nufin ki ce ke ma bata san sunanki ba?
To ai da na zo ban tsaya ba. Kawai zuwa ne na je na ɗauko ki.
Kin san lokacin da ta zo, na ɗauka ita za ta siya kaya, sai take cewa ai za ta je ta kawo ƙawarta ce, ita ce mai siyan kaya. To kin ga ba mu tsaya mun yi hira ba har za ta yi introducing ɗin kanta.
Ayya. To, mun gode sosai. Bara mu je, mun gode sai na zo.
Ni kwanan nan ma na santa. Kwanan nan.
Tun yaushe kuka san juna?
Kwanaki kwanakin nan na santa.
Kin tabbata? Za mu ajiye ki a nan. Za mu ci gaba da bincike. Ita ma Fa'izar za mu kawo ta nan, mu yi bincike a kanta. Amma abin da nake so in nuna miki cewa kar ki yadda bayananta da naki a samu saɓani. Idan aka samu saɓani to akwai matsala.
Saboda haka ke, take her to the cell.
Yes, sir. Tashi mu tafi.
On, sir.
On.
Ranka daɗe, mijin Fa'iza ne ya zo, ina son ganin ka.
Ya sake zuwa dai again? Ba shi ne aka ce ya zo da safe ba?
Shi ne, ranka daɗe.
Ya zai zo ya dinga dawo. A lokaci ya ƙure ne, lokacin tashi na yi. Wai wannan irin natacce ne mutumin nan ne. Ba fa ya cikin case ɗin nan, case ɗin nan fa tsakanin matan nan ne. Amma ya zo ya dinga kawo mana matsala, me zan gaya masa to? Zan fito da ita ne? This is a serious case fa. Ni a dan noma har kuka yi attending ɗinsa. In ya sake zuwa ku kora shi. In kuma bai ya ƙi tafiya, ku sa shi a cell.
Okay, sir.
Ba na son a sake kawo min shi nan.
Na san abin da zan gaya.
Eh. Ka ce Yushau ya kawo min shayin. Fa'iza Ibrahim ko? Kin gane wannan?
A'a.
Baki san ta ba?
Ban san ta ba, kuma ban taɓa kallon ta ba.
Har yanzu kina kan bakanki baki san ta ba? Abin da nake so da ki, kina ji? A sha'anin aiki irin namu, muna karanta idanun mutum, muna samun bayani gaskiya yake faɗa ko ƙarya yake faɗa. Kin gane? Na karanta, ina da MA a criminology. Kin fahimta ko? Zan baki option guda biyu. Zaɓi na farko, kina da damar da za ki faɗi gaskiyar duk abin da ya faru. Saboda haka bincike ya zo mana da sauƙi mu yi mu gama. Kina ji? Zaɓi na biyu, za ki iya faɗan son ranki abin da kike so. Za kuma mu ci gaba da bincike, amma idan muka sami saɓanin abin da kika gaya mana ba gaskiya ba ne, sai na sa kin ɗauki kwandon zawo. Kin ji na gaya miki. Saboda haka the ball is in your court. Kin san Aisha Ibrahim?
Eh, Aisha ƙawata ce.
Kin tabbata kin san ta? Me dangantakar ku da ita?
Ƙawata ce.
For how long? Tun yaushe?
Eh, gaskiya mun jima. Amma wallahi tallahi ranka ya daɗe, ni ban yi komai ba. Ni ban aikata komai ba wallahi.
Ba mu zo nan ba. Kun je kantin Z ranar 3 ga wata gaba ɗayanku. Amma kuma abun mamaki sai ga kin dawo ke kaɗai. Ya aka yi haka?
To, ni dai ban aikata komai ba wallahi ranka ya daɗe. Babu wani abu da na san na aikata. Kawai dai iya abin da na san dama ya faru a wayar mijina ne. Ni dai ban yi komai ba wallahi tallahi.
Remote na zo ɗauka.
Ok, to kin ɗauka?
Na ce da Allah in tambaye ka mana.
Na.
Tsakanin ni da wayarka, wace ce tafi muhimmanci?
Kai, banda abinki, kiya haɗa waya da mutum, wannan fa waya ce. Ya za ki haɗa darajar ki da ta waya, kin fita mana.
Ta yaya? Bayan baka nuna min hakan ba. Sannan kuma farin cikin da wayarka take baka alamu ya nuna kamar ni bana baka shi.
Ba haka ba ne. Waya is just part of my business. Kin ga ba zai zamanto cewar ki ce wai ta fi bani farin ciki a kanki ba. Wannan ba gaskiya ba ne gaskiya.
Business. Iya business ɗin ne yake baka wannan farin cikin? Kake shewa kake buɗe baki haka?
Ah, to business har ka samun kuɗi? Akwai abin da zaka irin sako maka kuɗaɗe masu nauyi, akwai abin da ya kai wannan yaƙi baki? Ai ƙarshen jin daɗi kenan shine samun kuɗi, ai harkar business ai. Ah, wanda abin ki ke kuma sai dai wani tunanin kike wannan kawai ke kika jiyo. Yawwa shine.
Okay. Okay. Ka bani amsan da ta dace. Babu buƙatar ƙara tambayanka. Business shi yake baka wannan farin cikin? Ko kuma waɗanda ake business ɗin da su ba? Good. Ka kyauta. Kwana biyu Hajiya Zi.
Wallahi lafiya lau. Hajiya Fa'iza.
Zan wuce. Zan wuce.
Ya kasuwan naki to?
Wallahi kasuwa alhamdulillah. Na ce bara na miƙo miki.
Ah, har da guzuri? To. To kai amma kaman gashi nan kuma kamar kin san abin da nake so na sha kenan. Kin san masu ulcer sai da dan madara madara.
Gaskiya dai kam.
To amma yanzu ke kina da shago ne ko kuma kina sai da kayan a gida ne?
A'a, ba ni da shago, a gida nake idan na yi status. A nan mutane za su yi ta roshin, musamman ma kuma kin san muna saka kaya masu kyau. Kuma kin san ma tukunna wani abu ma da yake bani mamaki? Wai cewa suke idan suka sai kaya a gurinmu suna samun ragin 2,000, 3,000 a kan na kasuwa. Abin sai yake ban mamaki.
To ai dama mutane suna gani kamar mu da muke da shaguna suna gani kamar kayan mu yana da tsada, sai ga sun gudu sun rai sun tafi kasuwa. Kuma ba haka ba ne ba. Tunda mu ma kin ga muna kawo shi a sari, za mu sai da shi kamar yadda kasuwa take sai da shi. Kuma mutane suna jin tsoro wai kamar yanzu kana Kaduna, kana Jos, kana Katsina, kana Kaduna, kana gani ko kana Kano, kamar kana gani idan ka siyo kaya ba za mu iya kai maka ba. Duk inda kake za mu yi maka delivery. Duk inda kake za mu kai maka kaya. Kin san wasu suke ɓata wayansu, gani suke kamar irin mutum idan bai san ka ba ya tura kuɗin shi, kamar zaka ci kuɗin sa ne kuma ba za ka tura mishi kaya ba. Ba haka ba ne ba, wanda yake business yana business, wanda kuma ya ɓata gari suna nan a gefe.
Sosai ma. Sha lemon mana. Kiryoyi.
Wannan da ke kin ga da sanyi, eh, da sanyi sosai.
Gashi da daɗi in gaya miki.
Ya Aisha fa, ta zo kuwa?
A'a. Aisha ba ku haɗu ba? Wala ba ta zo ba kwana biyu. A'a, ita ba ta kasuwancin ne?
Mm. Ai ba kasuwanci take ba, dalilin da yasa ta miki introducing ɗina kenan tun kafin ta gani.
Okay. Ayya. Wallahi ban ganta ba, bata zo ba kwana biyu.
To, ina godiya fa.
Ah, ba da tafiya ba.
Zan wuce.
Kai?
Zan je ne girki.
To, a gaida mai gidan. To shikenan. Na gode, Faiza. To Allah ka haɗa mu da kwastomomi na gari. In kuna buƙatan kayan mu, duk inda kuke za mu yi maka delivery.
Ranka ya daɗe. Wallahi ni ban yi haka don na kashe ta ba. Kuma ban taɓa tunanin wannan abin zai cutar da lafiyanta ba.
Congratulations, saboda kin zaɓi option na farko, kin gaya mana gaskiya abin da ya faru. Kin ga yanzu ga dukkan alamu za mu rabu lafiya da ke. Kin san cewa sa wa mutum guba a cikin abinci yana da mummunan haɗari. Me yasa kika sa?
Ranka ya daɗe, karuwa ce. Mutuniyar banza. Sannan kuma tana ƙoƙarin ɗauke hankalin mijina daga kaina. Shi ne dalilin da ya sa ni na aikata mata haka.
A ƙasarmu ta Najeriya mai albarka akwai doka. Idan kina ganin cewa ta yi miki wani laifi, me yasa ba ki ɗauki mataki na zuwa kotu ba ko police station ki kai ƙara? Ba wanda yake is above the law. Don haka yanzu kin ga kin ɗauki doka a hannunki kenan. Saboda haka wannan abu ne na rashin wayewa mutum ya ɗauki doka a hannunsa. Kuma ba za mu bar ki haka ba. Kina ji? Yanzu wadda kika yi wa haka tana can tana karɓar magani. In Allah ya tashi kafaɗinta, case ɗin daban. In Allah ya sa ta mutu, case ɗin daban. Saboda haka za mu ajiye ki. Kin fahimta? Saboda haka a je a ajiye min ita. Officer!
Yes, sir.
Take her to the cell.
Tashi mu tafi.
Aisha Ibrahim, sakamakon binciken da muka yi ya nuna cewa you are innocent. Ba ki da laifi a tuhume-tuhumen da muka yi. Saboda haka you are free, you can go. Amma abin da nake so da ke, never trust anyone. Mutum mugun ice ne, ba kowa ake yarda da shi ba. Kin ga sakamakon aminci da kika ɗora a kan wadda baki sani ba, ta zo ta sa ki a cikin rigima. Saboda haka a kiyaye gaba. Ki zamana kina yin abinki da tunani sosai, da ganin gaba da baya, da kudu da arewa da gabas, ko'ina. Saboda haka, officer.
Yes, sir.
A je a ba ta kayanta.
Okay. Tashi mu tafi.
Na gode, ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Ni fa abin mamaki ya bani, Faruk. Ina gida Fa'iza sai gashi ta sa min waya daga police station. Sai ake gaya min wani zance wai tana kulle. Na ce to ina mijin naki? Ta ce min wai ai ka kai ta ka zubar ka koma gida. Na ce to bari in biya in ji wannan magana ya take ne, Faruku?
Maganar gaskiya, ni ne ma na kai ta da kaina. Bayan 'yan sanda sun zo gayyatar ta gidan nan. Gaskiya yaya, Faiza bata kyauta wa kanta ba, maganar gaskiya. Wato akwai wata yarinya abokiyar business dina ce, muna business da ita, muna harkar exchanging na sample ɗin dogayen riguna da ita. Za ta turo min, ni ma kuma in tura mata. Ya aka yi ta zo ta ɗauki wayata, ta buɗe password ɗin, ta je ta duba, ta binciko, ta ga abin da muke tsakanina da ni da ita na business da sauransu. Kawai ta ɗauki hoton yarinyar ne, ya aka yi mini ban ma sanya aka yi lambar ta ɗauka, ya aka yi ban sani ba. Kawai sai jin 'yan sanda ne a cikin gidan nan sun zo wai suna neman Fa'iza ta yi yunƙurin kisan kai.
Ye?
Kwarai kuwa. To kaga kuwa ni tun a lokacin da ma gaskiya na gaya musu, na ce ni in na je aka tabbatar min da maganan nan fa gaskiya ne, to ba ruwana a ciki. Na kuma je, da na je na tabbatar da cewa maganar da suke magana gaskiya ne, ta tabbatar da wannan al'amari ya faru. Don haka ni kuma na ce kawai shikenan, ba ruwana a ciki.
Faruku, ban gane ba ruwanka ba. Ai ko kai kake da ruwa a ciki. Yau dauɗar gora ai a ciki ake shanye ta. Faruku. In ka ce ba ruwanka, waye mijinta?
Kisan kai ba ake magana. Kisan kai.
To komai koma dai kai ne na gaya za a yi a raba hanta da jini.
Wai yaya, to ya kake so in yi? Jasbon ne ni? Kwato ta zan yi daga hannunsu?
Don haka ba ruwanka.
Ba ruwana.
To shikenan. Eh, shikenan, na gano ka. Faruku, zan je station ɗin. Daga miliyan 1, daga naira 1 zuwa miliyan 1 zan biya ta bata.
Wannan dai kai za ka yi buƙatu. Ma ni dai ba ruwana gaskiya.
Wallahi da sake. Alkur'an da sake.
Kisan kai? Kisan kai? Duk abin da zaka je kai, ka je kai wannan, kai kaga zaka iya, amma ni ina.
Allah barka dai.
Yawa, barka dai.
Ina gajiya. Ya al'amura? Madalla. Sunana Musa Sa'idu.
Na'am.
Na zo nan kanta a kan kes ɗin wata ƙanwata ne, Fa'iza.
Na'am. To ya aka yi?
Na sa an fito min da ita daga cell. Ta yi min bayanin duk abin da ya faru. Kuma na yi mata faɗa sosai. Saboda mata wasu ba su da hankali. Ƙiri-ƙiri sai ya zama cewar kishi ya ja su, su aikata abin da ba shi kenan ba. Sai daga baya a zo ana nadama.
Na'am.
To hakan ne yasa na yi mata faɗa, na ja kunnenta sosai. Kuma na ga alamar ta shiga taitayi.
Na'am.
Eh, to dama shi ne na ce to bari in zo su ban dama in zo in ganka. Saboda a bani ita tafi da ita.
Kai mutumin birni ne kuwa?
Eh.
Yarinya ta yi irin wannan laifi ka zo ka ce a baka ita ka tafi da ita? Wannan ba daidai ba ne. Ta sa wa wata guba, wanda sa guban na Allah ya sa ma bata mutu ba. Amma kuma har ka zo kana ƙoƙarin cewa a baka ita ka tafi da ita. Ita wadda aka yi wannan laifin ba ta da gata kenan? Wannan ba daidai ba ne.
A'a, yallaɓai. Da ta yi min bayani ne kuma su ma a kanta suka yi min bayani cewar Allah ya taimaka ita wacce ta sa wa ɗin bata mutu ba. Sai na ga to ai alhamdulillah. Kaga abu duk ya zo cikin sauƙi kenan. Eh.
Kaga wannan magana fa, idan mun gama tattarawa kotu za mu tafi a je a yi hukunci. Nan ba ma hukunci, ni ba alƙali ba ne. Mu tattara bayanai mu kai kotu, kotu ta je ta yi hukuncin da ta ga ya dace.
Kuma wadda aka yi wan tana da haƙƙi a kai, ko da ta yafe, to hukuma ba za ta yafe, saboda ita ma hukuma tana da haƙƙi akan an yi wa 'yar ƙasa laifi. Kana ji ko? Yawwa.
To shikenan. Abin da nake ganin za a yi, Allah bai ɗan gaya min lamba sai ɗan aika.
Kai! Alheri, ka zo har ofis ɗina ka nemi ka ce za ka bani cin hanci. This is an insult to my office. Ina ganin ka kamar wani mai kamala, amma kai ƙoƙarin ka ce za ka bani cin hanci a ofis. Kalli gemun ka fa, ka ci mutuncin gemu wallahi, wallahi ka ci mutuncin gemu. Imani ya gabas, kai kana yamma. Kai kama da masu mutunci, amma ka zo ka ce za ka bani cin hanci har ofis ɗina. Ita wadda aka yi ba mutum ba ce, ba 'yar wani ba ce, uwar wani za ta zama, yar wani take, ƙanwa wani take. Kai yanzu 'yarka aka yi wa haka ko ƙanwarka aka yi wa haka, za ka so wani ba da cin hanci a sake ta? Amma ka zo ka ce kai kana so a ba da cin ka bani cin hanci a sake wadda ta yi laifi, ita ba mutum ba ce. Ku kuke lalata mana ƙasa da cin hanci da rashawa. Kullum kuna zagin shugabanni, amma ku ma halin ku ba shi da kyau. Ni ne zata ma wani abu ne ma ya zo da kai. Kai ba musulmi ba ne, ran da ka tsaya gaban Allah ya yi maka ya tambaye ka me yasa ka ba da cin hanci, me za ka ce? Ko kana da wani tani za ka gaya masa? Amma ka zo har ofis ina ka nemi magana cin hanci. Wannan is an insult to my office. Kuma ban ma da na san haka ne ma ba zan ce ma su yadda ma ka shigo nan ofis ɗin. Case irin wannan is a murder attempt, ta yi ƙoƙarin kisan kai. Domin da ta mutu ma kaga da wani case ɗin ya zama case ne daban, ba ma na yunƙurin abin nan ɗin ba. Ga yunƙurin yarinya ta yi ƙoƙarin kisan kai. Ga yunƙurin ka zo har ofis ɗina kana so ka zo ka bani cin hanci. Ni za ka ba cin hanci? Lokacin da aka bani ofa na yi alƙawarin cewa ba zan karɓi cin hanci a hannun kowa ba a wannan aikin. Amma kai ka zo za ka bani cin hanci. Ko kai za ka iya kare ni a gaban Ubangiji? Sa'a ka ɗaya a Yushau baya nan, da na sa ya ɗaure min kai. Kuma in ka sake zuwa akan wannan case ɗin sai na ɗaure ka, ka ji na gaya ma, kar ka sake zuwa akan wannan case ɗin. Ba ruwanka a ciki. Tashi ka fita! Mutanen banza duk kun lalata ƙasa.
Dama na sa ne a kawo ni akan in baka haƙuri. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi tallahi ban yi zaton wannan abin zai zama haka ba. Kuma na aikata mata wannan abu ne akan tana bibiyar rayuwar mijina. Tana so ta raba ni da shi. Dan Allah ai min afuwa. Kuma wallahi ban zaci zai zama haka ba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri a yafe mu. Wallahi na yi nadama.
Abin da nake so ki gane, dukkanmu gaba ɗaya 'yan ƙasa ƙarƙashin doka muke. Saboda haka duk wanda ya taka doka ya ɗau doka a hannu, dole ya fuskanci hukunci. Wadda kika yi wannan ya sa ta kwanta a asibiti, kuma kin yi sa'a ma ba ta mutu ba, ta ji sauƙi ta fito. Ita ma tana da haƙƙi, dole a bi mata haƙƙinta. Ke ko da ta yafe, akwai haƙƙin gwamnati saboda dukkanmu 'ya'yan gwamnati ne. Gwamnati sai ta bi haƙƙi akan abin da aka yi wa 'yan ƙasa.
Ranka ya daɗe. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka ji tausayina.
Ya ba ni kika yi wa laifi ba.
Ni kika sa wa guba abinci na ci da za ki bani haƙuri? Doka ga yadda ta ce mu yi, yanzu za mu tattara bayanai gaba ɗaya mu tarkata mu kai ga kotu, alƙali ya je muku hukunci a kan daidai da abin da kika aikata.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka ji tausayina. Na ma gano wallahi ashe ma kwastoman mijina ce. Dan Allah dan Annabi amin afuwa. Dan Allah.
Ai na gaya miki ba ni kika yi laifi ba da za ki bani haƙuri.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Doka kika taka, ni ma a ƙarƙashin doka ne. Officer,
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
take her to the cell.
Dan Allah, dan Allah. A duba dan Allah, dan Allah a duba abin nan.